An buga wasan dab da na ƙarshe, wato semi-final, na gasar kofin taya murna ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United. A ranar Asabar 15 ga watan 7 na shekarar 2023 aka buga wasan dab da na ƙarshe domin taya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United murnar shiga gasar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, wato NPL, a babban filin wasa na Muhammad Dikko da ke cikin birnin Katsina. Ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Ƙofar Durbi United ta fitar da ƙungiyar Ƙofar Soro United a bugun daga kai sai mai tsaron gida, yayin da ƙungiyar Kan Giwa ta fitar da Shalke United da ci 2-0. Da yake gabatar da jawabinsa bayan kammala wasan, shugaban shirya gasar Alhaji Kabir Mashasha, wato Kadmash, ya bayyana cewa.
Kuma ya ba Katsina United nasarar komawa league ɗin. So a bisa hakika gaskiya, dalilin da ya sanya muka haɗa wannan competition ɗin don mu taya Katsina United murna, kuma mu ƙara nuna masu muna goyon bayan su don su jajirce su ba da himma akan wannan abu. Allah hakika gaskiya kowa ya ga yadda mutane ba rana ba sahe ba dare, tun daga ƙarfe 8 ake fara wasan nan har ƙarfe 6 zuwa 7 ana ga wasan nan na maraice. Kuma tun da aka fara mutane ba su katse ba, suna zuwa suna gani. Allah hakika yanzu dai gaskiya baka da abin da ke haɗa al'umma wuri ɗaya, matasa, irin wannan abin ga na ƙwallo. So mu abin da muke so shi sanya muka haɗa wannan competition ɗin saboda su kan players ɗin cikin gida su dage su haɓasa, su dage akan tahiyar, su gane cewa wannan abin ga yana da muhimmanci wurin su kuma su maida shi sana'a. Saboda alal hakika yanzu abubuwa sun canza, ƙwallon kafa ta zama sana'a, an gama da ƙwallon da wanda za a zo a yi ƙwallon cikin unguwa a wace a gama. To amma yanzu ƙwallo ta koma sana'a, kowa sana'a, modern sana'a, kuma sana'a ba ta wasa ba. To yanzu za ka ga ƙwallon ɗan ƙwallo ana sayan ƙwallon ƙwallo da kuɗi, wanda in ka diba za ka ga hankalin ka ma bai ɗauka ba.
To ranka ya daɗe, akwai wani tanaji da kuka yi masu waɗannan ƙungiyoyi da suke fafatawa a wannan gasa?
To alal hakika akwai tanadi babban da aka yi masu. Na farko dai muna so kowa ya zo ya nuna talent ɗin shi a wurin wannan wasa. Wanda ya nuna talent ɗin shi muna ƙoƙarin yadda za mu samu mu taimaka mai daga buga da ƙwallo zuwa gida har zuwa waje. Daga Katsina ya tai wani state ɗin ya buga ƙwallo, in ta kama har zuwa hita waje wajen ƙasa ma, insha Allah muna wannan ƙoƙari.
Gobe za a gudanar da wani gagarumin rally domin taya murna tare da tarba ga su 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa da suka samu tikitin dawowa Premier, babbar gasa ta Najeriya. Wane kira za ka yi ga al'ummar garin Katsina wurin fitowa domin tarbar waɗannan 'yan ƙwallo da za su dawo?
To, alal hakika muna gani a duniya duk club ɗin da ya samu ci gaba za ka ga an garin baki ɗaya, za ka ga an hito baki ɗaya an tarbe su. Za ka ga an nuna jin daɗin kowa, kowa ya nuna jin daɗin shi da sauransu akan wannan abun. To muna kira ga mutanen jihar Katsina da su fito su nuna solidarity ɗinsu akan wannan team ɗin nan, shi zai ba su ƙarin gwiwa jajircewa su ma su fito su ga sun represent ɗin Katsina sosai akan wannan abu.
Abubakar Sani, Darakta Janar na ƙungiyar Dikko Radda Support Movement Katsina State, na ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da cikakkar gudunmuwa wajen ganin an gudanar da wannan gasa domin taya ƙungiyar ta Katsina United murna. Bayan kammala gasar an gabatar da takardar shaidar zama zakaran ɗan wasa ga ƙungiyoyin guda biyu da suka samu nasarar wasan. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.